الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله، الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعد وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbatar ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo wannan lokaci da za mu gabatar da abin da ya shafi azumi. Asiyam, idan aka ce azumi, wa kuma wa fada'iluhu da kuma falalarsa. Asiyam, azumi dai, huwa taqarrubun ila Allah ta'ala, shine kusantuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, bil imsak, ta hanyar kamewa, anil akli, daga barin ci, wa shurbi, da barin sha, wal jima' da barin saduwa, wa jami'il muharramat, da barin dukkanin ababen da suka zama haram, min tulu'il fajri, daga fitowar alfajir, ila gurubi shams, zuwa faduwar rana. Malamai suna ƙara suna cewa ma'an niyya, tare da niyya, domin idan mutum ya yi hakan ba niyya ba zai zama azumi ba. So idan ya kame daga barin ci da sha da saduwa da dukkan ababen da suka zama haramun ne daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana da niyyar ibada zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan shine cikakken ma'anar azumi. Na biyu kuma shine falala na shi azumi ɗin. Walisiyami fada'ilun kathira, azumi yana da falaloli masu yawa. Yastafidu biha sa'im fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Mai azumin zai iya amfana da azumin nan nasa a cikin duniya, sannan kuma zai iya amfana da shi bayan mutuwarsa. Min ha, daga cikin falalar azumin, annahu dariqun ila al-iman wa taqwa. Imani wata hanya ce, shi azumi hanya ce da yake kaiwa zuwa ga ƙara imani, wa taqwa, kuma yana ƙara sa tsoron Allah. Sannan kuma shi annahu hisnun yahbisun nafsi an shahawat. Azumi yakan zamo garkuwa da yake kare mutum daga barin sha'awarsa, domin idan yana azumi zai bar ayyukan da suka zama na sha'awarsa ne. Sannan kuma har wa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala Ramadan futihat abwabus sama. Idan watan Ramadan ya shigo ana buɗe ƙofofin sama. Wa ughliqat abwabu jahannam, kuma ana rufe ƙofofin jahannama.
محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Wa silsilatu shayatin, sai kuma shaidanu ana ɗaure su. Fi riwayatin, a wata ruwayar yana cewa idza jaa Ramadan, idan watan Ramadan ya zo, futihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna, saɓanin wancan ruwayan da ya ce ana buɗe ƙofofin sama.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد.
A cikin dai Bukhari da Muslim wata ruwayar ta ce idza jaa Ramadan futihat abwabul janna ko abwabur rahma. Idan watan Ramadana ya zo ana buɗe ƙofofin rahma.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Ƙofofi sukan zama masu yawa a buɗe domin aikata alkhairi. Domin idan muka kalli hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin riwaya ta Tirmidhi, wa yunadi munadin, wani mai shela yakan zo ya shela da sanarwa da ɗaga murya, yana cewa ya bagil khairi, ya mai neman aikin alkhairi, halumma, ka taho, wa aqbil, ka karɓi wannan dama ta Ramadan ka yi aikin alkhairi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد
Kuma yana sake cewa wani mai shelan mala'ika, wa ya bagi sharri aqsir, ya mai neman sharri ka taƙaice. Walillahi utaqa minan nar, Allah yana da wa'anda yake ‘yanta su daga wuta, ya saka su a aljanna.
إله إلا الله محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Allah sa mu a ciki. Wa dhalika fi kulli laila, wannan ‘yantawan daga wuta zuwa aljanna a kowane dare ake yin hatta yanqadi Ramadan, har sai watan Ramadan ya ƙare.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Hadisi ne mai kyau, kuma Albani ya kyautata shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, kullu amal ibn adama yudha'afu alhasanata bi ashri amsalha. Dukkan ayyukan alkhairi na ɗan adam idan yayi guda ɗaya, Allah yana ninka masa da gomansa, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Wanda ya zo da wani aiki mai kyau, to Allah zai ba shi gomansa. To dukkan aiki mai kyau Allah yana maka ninkinsa zuwa 10 irinsa, ila sab'i mi'ati dha'fin, zuwa ninki 700.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Qala Allahu azza wa jalla, shi Allah mai buwaya da ɗaukaka ya faɗa cikin hadisul qudusi, illa sawm, amma banda azumi, fa innahu li, shi nawa ne, ba za a iya ce masa shi sau 10 ba, ba a cewa shi nawa ne, wa ana ajzi bihi, ni zan yi sakamako da shi. Ya da'u shahwatahu, mai azumi ya bar sha'awarsa, wa ta'amahu, kuma ya bar abincinsa da yake ci ko da yaushe, min ajali, saboda girma na, kuma bai taɓa ganina ba, kuma a ce in yayi za a masa sau 10 kawai.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Ya ce a wannan nawa ne, ni zan yi sakayya da shi a gobe kiyama. Lissa'imi farhatan, mai azumi yana da abin farin ciki guda biyu.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Farhatun inda fitri, farin cikinsa lokacin da ya zo buɗe baki, wa farhatun inda liqa'i rabbi, kuma yana farin ciki lokacin da zai haɗu da Ubangijinsa a gobe kiyama, domin lokacin zai sami sakamakonsa na azumin da ya yi. Wala khalufu fami sa'im, ba shi canzawa yanayin bakin mai azumi, atyabu inda Allah, ya fi tsarki, ya fi ƙanshi a wajen Allah, min rihil misk, daga turaren miski.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Da aka ce khaluf a cikin hadisin, ana nufin taghyiru ra'ihatul fam, yanayin canzawar bakin mai azumi, domin shine ake kira da bashi khaluf.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
A yanayin mai azumi yana azumi bakinsa yana canzawa, to wannan bashin a wajen Allah daidai yake da turaren miski. Mai azumi ana cika masa ladansa ne a ranar alkiyama, kamar yadda suka tabbata a cikin hadisi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Kuma annahu kafaratun min adh-dhunubi wal khataaya, azumi yana zama kafara na zunubai da kuma kurakurai da za mu kalli wani hadisi wanda ko a shi muka takaita a cikin falalar azumi, ina ga zai ishe mu kafin mu shiga wani darasi na gaba.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewar abubuwa guda uku dole ne a duba su, a kalle su sosai. Allah wadaran wanda ya tadda iyayensa guda biyu ko ɗaya, amma kuma bai musu biyayyar da zai samu aljanna ba dalilin biyayya gare su, Allah wadaransa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Wanda mala'ika Jibril yake addu'a, annabi yake cewa amin. Sai Allah wadaran wanda aka ambaci sunana bai mun salati ko a fili ko a zuci ba, Allah wadaran shi. Na uku shine yake cewa Allah wadaran wanda watan Ramadana ya shigo, wata mai tarin falala da rahama, ana yin ta ko da yaushe, har kuma watan ya fita bai yi aikin da Allah zai kalle shi ya ‘yanta shi daga wuta ya sa shi a aljanna ba, Allah wadaransa.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
To za mu tsaya a wannan hadisin sai idan mun haɗu a darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. الله الله يا ربي يا الله. الله يا ربي يا الله. الله الله يا ربي يا الله. الله يا ربي يا الله. الله الله يا ربي يا الله. الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا